Gulbi idan ya kai.
A kar ki samu damuwa. Yanzu ma ina tunanin cewa zan shiga ɗan watsa ruwa ne nan da awa 2. In Allah ya so za ki gani a Abuja. Nan da kamar awa 2.
Salamu alaikum.
Nan kamar da awa 2 za ki gani, eh, zan sauko. A to yanzu abin da za a yi, zan turo miki da naira 100,000, sai ki ɗan je ki ɗan kama mana hotel ko? A kuɗin kitso kuma? A to me kuma na tada hankali akan kuɗin kitso? Kwantar da hankalinki, in dai akan kuɗin kitso ne, insha Allahu zan haɗa ga baki ɗaya sai in turo miki da naira 500,000. Kin ji? Hakan yayi? To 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 to, shikenan, ba matsala. Zan turo miki su insha Allahu. Ah, to me na mun godiya? Me na mun godiya? Ba wani abu nan. Kin ji? Ke bari ki ji. Ni fa idan akan kuɗi ne, ni har so ma nike yi a tambaye ni. In dai akan kuɗi ne, har so nike a tambaye ni ma, ni kuma in ga na yi. A to kwantar da hankalinki, to shikenan. Ba matsala. To shikenan, turo miki. Eh eh, to.
Ina wuni, baba?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Baba, na ga kamar baka gane ni ba ne.
A ban gane ka ba.
Ahmad ne, ɗan gidan Alhaji Abdullahi, tsohon abokinka.
To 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 to, ka ce mun ɗan gidan mai rasuwa. Eh to na gane ka. Ai da haƙorin ma na gane ka. Da haƙorin ma na gane ka. To ya me ya faru?
Wallahi baba, dama ba wani abu ba ne. Na je can gida aka ce min baka nan, kana nan guest house. Shine na ce bari in ƙaraso. Wallahi baba, muna cikin matsala ne da ni da mahaifiyata da ƙanwata na rayuwa. Sai na tsaya na duba na ga ba mu da wani wanda muke da shi a garin nan wanda ya wuce ka. Shi yasa na ce bari in zo ka taimaka min.
To to to, shikenan. Ba matsala. In dai dan ta ni ne, zan yi iya nawa ƙoƙarin a gare ku. Zan tallafa muku, zan taimaka muku. Iya nawa ƙoƙarin zan yi. Yawwa, yanzu ma bari ka ga wannan ko? Shi.
Baba, na ga kamar ba ka fahimci abin da nake nufi ba.
To, sake min bayani, me kake nufi?
Wallahi baba, matsalar da muke ciki ta wuce haka. Wannan kuɗin da ka bani ya yi ƙanƙanta ya kashe mana matsalolin da ke gabanmu. Abin da nake nufi, ka neman min aikin da zan rinƙa yi, ko kuma ka bani kuɗi masu kauri wanda zan iya zuwa in kama jari. Abin da nake nufi kenan.
To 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 to, yanzu ba ni wannan mu gani? Ba ni mana. Ba ka ce ba zai ishe ka ba, sai ka bani. Kai. Wato kana tunanin cewa ka zo gurin ƙaruna, ko? Sai dai in dumbuza in miƙa muku. To kai, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Kana ji na, ni da talauci mun yi hannun riga. Yayi yamma na yi gabas. Ba ni ba talauci. Kuma ba na buƙatar in ga ina mu'amala da wani talaka. Kai, kan ma ka shafa min wani talauci a ɗan matsa nan, matsa. Je ka tambayi mahaifiyarka ta gaya maka wane ne ni. Za ta baka labarin komai. Kana ji na ko? Kuma daga yau idan ka kuskura na ƙara ganin ka a gidana ko kuma ka zo nan guest house ɗina don ka takura min ka dame ni, wallahi sai na sa an kakkarya min kai. Kakkarya min kai za a yi. Za ka ɓace min da gani ko yaya? Ɓace min da gani. Ɓace da gani. Allah ya sa in ƙara ganin ƙafarka a nan gurin. Ka ga min wawa? Hello? A kar ki samu damuwa, yanzu zan turo miki kuɗin. Yanzu yanzu zan turo miki kuɗin. Kwantar da hankalinki. To ba damuwa.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani.
Bakin da ya tsaga, bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa.